Filin Tokaji. Shiri na musamman wanda yake binciko abubuwan da suka afku a gaggauce cikin AES, Nijar, Mali, Burkina, wani lokacin da ma wasu daga cikin ƙasashen Afirka, tare da tsohon gogaggen ɗan jaridan nan a Nijar, ɗan gwagwarmaya a yanzu, Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta hau turba madaidaiciya, tare da nuna cikakken goyon bayansa ga gwamnatin CNSP da ma ƙungiyar AES, tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa, duk dai domin a gudu tare a tsira tare. To kaji. Shiri ne dai da yake zuwar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To masu sauraro, a yau dai muna 4 ga watan 12 shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu na yau, Muhammad Ataka zai maganta akan shafi guda uku wanda ya sake dawowa akan batun duk wani makircin da haɗin gwiwar ƙasashen Turai take nan tana ƙulla ma jamhuriyar Nijar. Tabbas Muhammad Ataka ya dawo bisa fannoni daban-daban wanda zai tuna ma al'umma. Wannan kuma ya zo ne bayan wani sharhi da daraktan gidan talabijin ya wallafa a daren jiya bisa makircin haɗin gwiwar ƙasashen Turai, wanda ƙasar Faransa a kulle yaumin take amfani da wannan haɗin gwiwar domin cimma muradanta a jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashen Afirka. To kaji. A shafi na biyu kuma Muhammad Ataka ya maganta akan wata saduwa da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine yayi a jiya da wakilan jihohi a ƙasan da wakilan jihohi akan shirye-shiryen wata muhawara ta ƙasa da za a yi. Tabbas a ƙoƙarin ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka na ganin ya ba da gudunmawarsa wajen ganin an gudu tare an tsira tare daga makircin 'yan demokuraɗiyya da kuma ita kanta demokuraɗiyyar, ya yi zantuka da dama kuma ya gutso mana sautin muryar wani mutum mai daraja domin mu hankalta a cikin filin Tokaji. Haka zalika a shafi na uku Muhammad Ataka ya sake dawowa inda ya gangara ƙetare biyu daga cikin ƙasashen Afirka, ƙasar Senegal da kuma ƙasar Chadi, akan batun korar ƙasar Faransa, akan batun korar sojojin ƙasar Faransa da suke nan suna shiryawa, wanda ƙasar Chadi tuni ma shugaban ƙasar Muhammad Idris Deby Itno ya tabbatar da hakan da bakinsa. Tabbas za ku ji Muhammad Ataka ɗauke da bayani a cikin filin Tokaji, wanda a ƙarshe ya rufe shirin da wani muhimmin tsokaci kamar yadda za ku ji. Tokaji masu sauraro, Allah ya sa za mu jin kuma za mu yi aiki da jin. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah kuma ya mana gamdakatar. Masu sauraro, sai ku biyo mu domin jin cikakken shirin, amma kafin nan muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, Tokaji.
Shukran. Na gode ƙwarai, Malam Kabiru. Eh, lalle. To kashi. Haɗin gwiwar Turai. Kun san da ba abin da bata yi ba. Ba irin makircin da bata yi ba a ƙasar jamhuriyar Nijar. Kuma wannan ya zo ne bayan da waton ƙasar Faransa take ƙyashinmu. Kun san da cewa ƙasar Faransa ba ta kamar mu har abadan abada. Bisa kan irin abin da muka mata, bisa kan irin kunyar da muka bata, bisa kan matsayin da muka ɗaukar ma kanmu na cewa ke ba komi ba ce. To wannan abin ya sa ƙasar Faransa takan yi amfani da dukkan hanyoyi, musamman nasu na Turai. To babban hanya wadda ƙasar Faransa ke da a ƙasar mu ita ce wannan haɗin gwiwar wato ƙasashen Turai. Kun san dukkan ƙasashe suna da wakili, suna da ma'aikata a babban birni wadda take ta haɗa duka ƙasashen Turai. An yi amfani da haka, ƙasar Faransa ta yi amfani da haka. A daren jiya, Alhaji Usman Ibrahim, shugaban gidan talabijin, wato daraktan talabijin ta Nijar, ya yi wani babban sharhi a fannin a ta hanyar Faransanci, da harshen Faransanci nake so in ce. Sharhi ne mai ma'ana wanda Ya faɗi ababe da dama wanda ya nuna irin makircin da ƙasar Faransa ta yi, wato kalkashin inuwar wannan ƙungiyar ta haɗin gwiwar Turai. Kuna tuni jama'a? To kashi. A jajiberin da aka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar, kowa ya ji irin matsalar da aka samu. Ba irin abin da ba a mana ba bayan da muka kori Faransawa, muka kori jakadansu, muka kori sojojinsu. Kuna tune ranar da aka nuna ma 'yan Nijar a cikin talabijin wasu bindigogi, harshashin bindigogi iri-iri, makamai wanda ba sa da iyaka da aka kamo, aka samo, aka binciko a wata anguwa da ake ce ma Tchangari ko a Yamai. Kuna tuna da wannan aiko? Kun ga irin masibar kayan aikin da adda kwai, har da motuna, moto sababbi ful wanda ake kai ma 'yan ta'adda, da kuma motoci Toyota sabi ful ga sanan. A bar zancen bindigogi, a bar zancen na'urori, ababai ga nan. Wanga duka a cikin Yamai aka binciko aka gani. Mu muna nan muna kwance, ana ta kulla mana masiba. Allah dai ya tsare mu. Wannan duka Faransa ke bayan wannan, tare da goyon bayan haɗin gwiwar Turai. Ababe ga su nan aka yi ta yi wanda ba su da iyaka. An yi wani zaman taro a cikin wani babban otal, wani ƙaramin otal ko babba ne, ban san wannan otal ba, da ake ce ma Aliya. An yi wannan zaman taro wai saboda a kawo horo zuwa ga 'yan ƙasa. Ashe wannan horon da aka kawo ba wani abu ba ne illa makirci na neman juye ma mutane hankali, na kawo kuma gawo goyon baya da ababe da dama na makirci. Aka yi wannan zaman taro a wani otal da ake ce ma Aliya. Akwai wata ma'aikata mai zaman kanta wadda ake ce ma kabine. Wai fa ababen da ƙasar Turai ta yi, to kashi. Wani kabine da ake ce ma Enso. Wane ne shugaban wannan kabine kin? Wani ɗan ƙasar Faransa ne, ba Faransa ne mai sunan Yannick Deville. A nan anguwar Plateau wannan kabine kin yake. Wannan kabine kin da shi ne ake amfani, da shi ne ma'aikatar sirri ta ƙasar Faransa DGSE take amfani domin ta kawo makirci. A nemi waɗanda ƙwallowarsu ta juye, waɗanda talauci ya sha kai, a same su a juye musu ƙwallo, a aika su a filin daga na ta'addanci. An yi wannan kabine ke an mai. Shi wannan Yannick Deville da shi da matarsa a yanzu haka suna Faransa, sun kasa komowa. Bincike ne wai an yi amfani da wannan mutanen, an yi amfani da wannan wato ma'aikatu da daban-daban. Wannan kuma duka haɗin gwiwar Turai. A ranar 13 ga watan Mayu na wannan shekara, Mai 13 Mai 2024, kamfanin da ke kula da cimaka na kawo taimako da ake cema da harshen Faransanci namu a Nijar, OPVN. An aika wani babban, an aika cimaka, mota guda wato cike da cimaka, domin ta kai ma taimako na gari da ake cema Bani Bangu. Cimaka ce da aka za a saida ma mutane a cikin farashi mai rahusa. Kun san gwamnatin Nijar ta yi wani abin nan, ta fiddo wani tsari wanda ta sayi cimaka ta aika ma talakawa a saida musu da farashi mai rahusa. To kashi. Wannan cimaka ta tashi daga kamfanin OPVN zuwa Bani Bangu. A can tsakakar daji wajen tsakanin Bani Bangu da cikin dajin dai aka tsare su. Wannan mota 'yan ta'adda suka zo suka mamaye ta. Suna nan suna jayayya da direban, kuma sai wasu motoci su kuma guda biyu suka zo suna cike da cimaka. To kashi. Su wannan motocin guda biyu ba na OPVN ba ne, a'a. Ƙungiyar taimako na ƙasashen Turai ne wasu da suke zaman kansu masu kawo taimako, wato Programme Alimentaire Mondial. Wato ƙungiya ce mai kawo taimako a duniya. Da irin su ne suke amfani domin su kama kirci.
Wannan motocin guda biyu suna cike da hatsi da ina shi ko da dawa ne, cimaka dai. Suka aka yi katari su ma suka zo, sai 'yan ta'adda suka kama su. Abin tambaya a nan shine jama'a, to kashi, yaya aka yi katari da suka kama wannan motar ta OPVN, sai su kuma wannan motocin na Turai suka zo masu ɗauke da taimakon nan na Turai na PAM? Ya aka yi haka? Biri ya yi kama da mutum. To kashi, ai ba shi kenan ba. Da suka kama wannan motocin sai suka tambayi direban na motar ta OPVN, suka ce mishi ai to kai kana doke da hatsi, mu motocin na hatsi, mu ai ba hatsi aka ce mana, ce mana aka yi wai wake ya kamata aka mana. Ka ji fa, 'yan ta'adda suke tambayar direban OPVN, wai suka ce mishi ai mu wake aka ce za a kawo mana. Hatta da motocin turawan wai ba su kawo waken ba, ai su wake aka ce za a kawo musu. Kenan an ce za a kawo musu, kuma an faɗi ranar, ga lokacin, ga wurin. To kashi jama'a, Allah Ubangiji ya ci gaba da tsare ƙasarmu, kuma Allah Ubangiji ya ci gaba da ba masu ilimi, masu binciko sirri na Nijar, Allah ba ku ƙarfin ci gaba da wannan aiki da kuke yi. Abu ne ga yanan an yi shi. Wannan ya nuna cewa shi wannan wakilin na haɗin gwiwar Turai wanda ƙasar mu ta kora, kuɗi ne yake nema ruwa jallo. Bayan da ya juya kuɗin taimako da aka aiko akan Nijar bata tambaya ba, ya sa hanyar da ba a ce ya sa ba. Ashe mutumin nan makirci gare shi. Aka binciko ma ma'aikatar bincike ta ƙasar Nijar ta tono sirri cewa ashe ma ya ci bashi, yana da gidaje, filaye, gidaje wanda ana bin shi bashi. Wannan baturen da muka kora, ashe cikin kuɗin ƙasashe da ake ba taimako yake fiddawa domin ya biya bashin da ke. Wannan biri ne yayi kama da mutum. Ababe ne ga su nan. Allah na tona sirri. To kashi, sirrin kuma ba shi kenan ba. In sha ma Allahu za a ci gaba da tona musu asiri. Saboda Nijar ba ma kwana, malamanmu ba sa kwana, almajiranmu ba sa kwana, magabatanmu ba sa kwana, sarakan gargajiya namu ba sa kwana, mu kuma na ƙasa bayin Allah ba ma kwana. Muna nan muna ta babatu, muna magana, muna tsoma iyakatan bakinmu. To kashi, insha Allahu za su yi kunya. Wannan abun da ƙasar Turai take nan tana yi, saboda Faransa ba irin hanyar da bata bi ba. Ta bi wagga hanya ta ga bata samu nasara ba, ta bi wagga hanya ta ga bata samu nasara ba. Har takardun ƙarya, fasfor na ƙarya ta yi ma wasu suka zo filin jirgin Yamai aka kama su. Ba inda bata bi ba, ba hanyar da bata bi ba, ta kasa. To ai ba bari ba za ta yi, mu kuma ba bari ba za mu yi. To kashi, Allah Ubangiji ya tsare kaman shatarar. Shafi na biyu a cikin wannan filin namu na tokashi. Kuna tuni alkawalin da shugaban ƙasa ya ɗauka a lokacin da aka yi juyin mulki? Ya ce in sha ma Allahu za a girka wani babban kwamiti na ƙasa wanda zai kawo, zai sa a yi wata babban muhawara. Muhawara ta ƙasa ga baki ɗaya wadda dukkan 'yan ƙasa za su kawo gudunmawarsu domin su tsaida hanyar da ƙasar nan za ta ba gaba, nan zuwa gaba. To kashi, ai kuna tuni an yi kwamitoci, kowace jiha an ba ta 'yancin, an ba ta wuka, an ba ta nama, an ci kuyo mana raskwana, menene kuka gani ya kamata, me ya kamata a yi, menene kuka gani ba daidai ba, ababen da dai za a sawa a yi wannan babban zaman taro a tsamo waton tafiya wadda za a yi amfani da ita nan gaba. To, ranar 4 ga watan Oktoba shugaban ƙasa ya sa hannu bisa kan kudiri na girka kwamiti na musamman wanda zai shirya wannan babban zaman taron. Wannan kwamitin kuma a jiya an yi zaman taro inda akwai wakilan jihohi. Za a tattamna, a tattamna, a huddo hanyoyi wanda za a yi wannan zaman taron Wanda shine ake ce ma Assise Nationale. To, kashi ni dai gudunmawa ta ce zan bada a yanzu, tunda ban ga wani ban aika ba, amma za na amfani da filin to kashi. Ni dai ba na fatar ganin an ce mana a yi gaugawa ko a yi maza-maza a ta yi zaɓe a ƙasar mu. Saboda ina ɗaya daga cikin waɗanda ke Allah wadda da al'amarin demokradiyya. Ina ɗaya da wanda ke cikin waɗanda ba sa ƙamnar mulkin farar hula ya komo yanzu a gaggauce. A'a. Wallahi tallahi summa tallahi, ni dai wanga zaman taro ko da an yi shi a Nijar, ya kasance yawancin ku da kuka ba da gudunmawa, ya kasance kun faɗi magana ta cewa kada a kuskura a ce ma Cani ga ranar da za ka yi zaɓe a sabka mulki a ba farar hula. Ta kuma haka za a, saboda idan aka yi wannan zaman taro ta za a fiddo lokaci a ce to mun ba da lokaci kaza ga ababe ga ababe a yi zaɓe. Wallahi ni dai ina cikin waɗanda ba na fatar a yi zaɓe a yanzu. A bar mu mu ci moriyar ƙasarmu, mu ci moriyar arzikinmu, saboda irin tafiyar da sojojin nan suke yi a yanzu, billahi lazi la ilaha illa, ban ga wani mulki ba wanda a yanzu in an yi gaugawa an hauda shi ma zai ci gaba da wannan abin da muke yi. Gaugawa ba ta da amfani. Haƙuri ya fi komi. A shekaran jiya an yi wata muhawara a gidan talabijin ta Hausa. Na tsamo muku kaɗan daga cikin wani bayani da Malam Sheikh Suleiman Muhammad ya bada. Na shi daɗin ra'ayin wannan bawan Allah malam. Ku saurare shi.
To, Allah hakika ita gaugawa ba ta kawo komai sai banna. An ka ce al'ajalatu min shaitan. Gaugawa daga shaidan yake. Mu matsayinmu na almajirai da kuma 'yan ƙasa, abinda muke so kullum cin nasara. Cin nasarar nan ta hannun wa zai hitowa? Shine ayat tambaya. Shi Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu komai da komai. Ya ce wasta'inu bis sabri was salat. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ku nemi taimakonsa shi Allah subhanahu wa ta'ala da haƙuri. Kaga bai gabatar da sallah ba, duk da cewa sallan nan babban abu ce, amma sai ce haƙuri. Ashe in an kai haƙuri sai a cimma nasara. To me mu kuma 'yan Nijar muke buƙata? Nasara. To nasarar nan sai muka fara ganin haske gare ta.
Tana ta yi.
Tana ta yi ga wa'yanga sojawan da ke mulki. Mun fara ganin haske, mun fara ganin nasarar. To me ya kamata mu yi? Yadda za mu yi haƙuri ɗan siyasa ya saci kuɗinmu ya kai Turai. Za mu yi haƙuri ɗan siyasa ya juya zaɓe ko ba shi ya ci ba, a ce shi ya ci. Za mu yi haƙuri ana kashe sojawanmu ɗari kaza, 200, 300. Duka wannan mun ka jure mun kai haƙuri. In dai za mu yi haƙuri akan wannan, ashe min babu aula wanga masu kawo mana alkhairi, ashe su ya kamata mu yi haƙuri da su.
Fiye da wancan ma.
Fiye da wancan.
Na'am.
Tun da kadiba abin da nake son mu dan fahimta, wa'anga duk sun yi bayani cewa in za a yi zaɓe sai an zo an amso kuɗin turawa, an zo an yi zaɓe. Ashe ko wanda zai baka kuɗi ka yi zaɓe, ashe ya zama ubangiji.
Kwarai.
Ka so ka zo sai ka bauta mai. Me bauta masa? Sai ka bi abin da yake so.
Sosai kuwa.
Kuma Allah ya nuna mana su Yahudawa da Nasarai da suke. Mu wa Nijar mun ce 99 Musulmai muke.
musulmi.
In dai mun yadda da wannan kalmar, to ga ayar Allah.
Na'am.
Allah tabaraka wa ta'ala abin da ya ce, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ce su Yahudawa da Nasara har abada. In ji Allah ba, har abada.
Sai duniya ta naɗe.
Walan Lan in kai koma wajen malaman Eh, in ka je wurin malaman suka ce lan din na yufidu la ya ka ce tabi har abada, har abada ba zai yiwu ba Nasara da ba Yahuda ya so ka kai matsayin ka kana musulmi sai ka canza alƙibla.
Sai ta naɗe kenan.
To mu mun yadda mu musulmai ne.
Sai Allah ya kawo mana musulmi dan uwan mu ya ce zama mana shugaba. Wannan musulmi nan dan uwan namu yana hada da wa'ancan makiyan mu Yahudu da Nasara. Ashe musulman gaskiya yake, mu ya kamata mu yi.
Mu kama kawai, mu kama.
Ah, mu kama mishi ko. Domin kuma muna yaki ne ma.
Kenan mun san Yahudawan ko.
Mun san Yahudawan. To saboda shi mu matsayin mu na almajirai muna dibin gaugawan da 'yan Nijar suke yi, akwai ayat tambaya. In dai da gaske kake kai musulmi kake, in da gaske kake kana son nasara, in da gaske kake ci gaban ƙasar Nijar kake so, to ni ina ganin ba lokaci ne na kace kai gaugawan cewa soja su gushe su ba ku 'yan siyasa ba, tunda 'yan siyasa mun yi sun yi mun gani, kamar yadda gwamnan jihar ya mai faɗa, kowa dai ya yi rawa ta yi, mun ga yadda yake rawar shi.
To kashi gaskiya ne Sheikh Suleiman, wannan al'amari daidai ne mu masu maganganu tun yanzu mu ci gaba da kawo ƙoƙarinmu na jawo hankali, saboda taro ne fa za a yi. To kashi wannan taron ba taron wasa ba ne, taro ne wanda a cikin shi ne za a huddo watan kundi wanda za a maika ma Cani a ce ga inda za ka. Ashe ko ba ƙaramin taro ba ne. Ababen da shahohi suka faɗi suka tsaida ba mu sani ba, ababen da ke cikin ƙwallo mutane wanda za su shiga zaman wannan taro ba mu sani ba. Amma za a yi muhawara, za a tattauna kwanaki da kwanaki duka kuskuren da aka yi a shekaru-shekaru da suka wuce, kada a kuskura a koma gidan jiya noman goje. Kenan to kashi jama'a, ba ƙaramin taro ba ne ke jiran mu nan gaba, ba banza ba ne. General Abdurrahman Tchiani ya ce a yi a hankali. Ya taba hutowa wata rana magana ya ce to a lokacin da ake gauga a yi taro, wannan zaman taron zai haɗa mutane ɗan adam fiye da 1000. Ashe ko garin Yamai da inda ake ana so a tabbatar da kwanciyar hankali da tsare lafiyar mutanen da duk suka so. Ya faɗi ya ce a lokacin da ake kama na hari gabas da yamma, gusum da arewa, muna amfani da sojojinmu da 'yan sanda duka. Amma yanzu ya ɗauki mataki, umarni ya ba da umarni, zaman taron za a yin sa. Mu kuma wannan maganar da muke ba wani abu ba ne illa a yi hankali. Kada a huto a ce macani gashi shekara 3, 5 za ka yi kasafka. Mu yi abin da wannan ƙasashen biyun ma ba su yi ba, Burkina da Mali. Tunda Burkina, Mali sun ba da wa'adi, sun ce ma Assimi Goita shekara 5 kuma yana iya shiga zaɓe. Mu yi abin da duk duniya ma za ta mamaki. Wannan abin ni nake faɗi, in ni ake tambaya, billahi zan ce a ba Cani shekara 15, 20. Duk duniya ta tarwatse, a tarwatse, a ce gashi, a ce kanna lillahi inna kun ji abin da aka yi a Niger. Yau menene? Wace irin gaugawa ce za a yi? Abin da wannan bayan Allah suka yi a shekara ɗaya. Ku saurari wannan malam Sheikh Suleiman ya ce kawai ma wai wannan korar turawa ma da aka yi wani babban abu ne a ƙasar mu. Bismillah malam.
Haka an ka tsaya na korar turawa.
Kwalliya ta baya kuɗin
An biya mu.
Masha Allah.
Mu ma an biya mu.
Kamar dalilin me kenan?
Yawwa, dalili shine su wa'annan turawan ba wani alkhairi da sun ka kawo mana a cikin Nijar. Ta farko kenan. Na biyu, wa'annan turawan sun mai da shugabanninmu bayansu. Na uku, wa'annan shugaban turawan sun ɗauko tasu tarbiyya ta ƙasarsu sun watso ta a cikinmu.
Ta fasikanci
da fasikanci da shegantaka sun saro shi a cikin ƙasarmu. Na uku, wa'annan turawan suna ƙoƙarin raba mu da addinin mu. Ka gane? Na biyar, wa'annan turawan sun zo a cikin ƙasar Nijar sun kwashe mana arziki gaba ɗaya. Arziki wanda yake namu sun hana, ba namu bane, nasu ne. Sai wanda ya ce ina tare da ku.
Shi dai ga ɗan lasa.
Shi dai ga ɗan lasa. Kai da a ƙasa wanda kake ganin waɗancan makiyan Allah ne, ni ba na son su, to kai za ka zauna cikin ƙasarka kai ba kowa ba. To sai an ka wayi gari an ka samu wanda ya ce kai ɗinnan da ba kowa ba jiya, yau kai ne wani.
Kai ne Kai ne wani.
Ka gane? Akwai wani dan bayani kaɗan wanda na alkhairi ne wanda ni gani. Anguwanmu wani ya zo ya ce wannan wurin nashi ne.
Kawai
A lokacin siyasa, eh. A lokacin siyasa.
Ya katange hili ya ɗauki.
Kawai ya katange, ba ma hilin ba. Hanya ce wadda mutane ke biya su shiga cikin gari. Ya zo ya gina hanya ya tattare ya ce nashi ne. Yanzu mutane matsala sun ta samu. Kana ji? Wallahi hawan soja wannan. An ka rubuta takarda, an ka kai ƙara. Wallahi ɗaya rana mayor na commune 4 ya tura katarfala ta zo ta tura wannan ginin.
Masha Allah.
To mu alkhairi ne gare mu ba? Saboda Allah jama'a, lokacin ko mun rubuta mun kai mun mun yi to mun kirawo tele mun yi ta surutu, amma kowa bai saurare mu ba.
yi kuka,
Amma soja ya zo, ba mu kira kowa mu kira tele ba, takarda ta mun kai muka kai mai, ya aiko an ka zo an gani, eh lalle hanya ce an ka tare, ya aiko tractor an ka zo an ka ture. Ba alkhairi ne gare mu? To wallahi mu malamai ba abin da muke so ga waɗannan sojawa, waɗannan alkhairin da muke gani su ci gaba da yin sa. Addu'o'in da muka ɗauki alkawari za mu ci gaba da musu, wallahi ba za mu fasa ba sai ya rayuwa.
Masha Allah.
To kashi, Allah sa abin ya shiga kunnuwan dukkan 'yan uwa masu saurare a wannan lokaci, saboda abu ne muhimmi wanda ina gani mutane suna mantawa da shi. Abu ne muhimmi a hoto a tsaye da magana a ce macani yanzu ga hanyar da ya kamata ka bi. Shi kuma bawan Allah dole ya bi wannan hanya saboda 'yan ƙasa yake ma aiki. Duk abin da aka tsamo cikin wannan muhawara ta ƙasa, da ita zai amfani, bawan Allah, da ita zai amfani. Kenan jama'a a san abin da za a huddowa a cikin wannan zaman taro. To kashi. Ai ba mamaki ba ne, a kwanan nan kun ji ƙasashe guda biyu na Afirka su ma sun ce ma sojawan Faransa su tattara nasu, ƙasar Senegal da kuma ƙasar Chadi. Shi ƙasar Senegal, wannan yaran sun fara ba mu ɗan mamaki, ko da yake sun yi ta kuskure. Amma kun san an yi zaɓen majalisar dokoki a ƙasar Senegal. To su wannan yaran da ke mulki a da, kun san ba sa da rinjaye a majalisar dokoki. Wataƙila wannan yana ɗaya daga cikin hujjoji da ya sa ba sa ɗaukar wasu matakai wanda mu muke buƙatar su ɗauka. Amma a kwanan nan da aka yi zaɓe suka samu rinjaye a majalisa, kuma shekaran jiya shugaban ƙasar su ya samu ya wata hira da talabijin ta ƙasar Faransa. Magana ce wai, saboda ni ban ga wani kudiri ba da ya fito ofishin shugaban ƙasa na korar Faransawa. A'a, a cikin fira ce suka masa tambaya, ya ce musu to ai gashi, ya ce yanzu ku kun yarda da cewa mu mu aika sojojin ƙasashenmu a cikin ƙasashenku? Kun san dai wannan ba ta yiwa ko? To ta kaka mu kuke kamna yanzu kuke so mu mu ci gaba da amincewa da ku a cikin ƙasar mu? Maganar ce da yi. Tunda ban ji wani kudiri ba, ban ji wani kudiri da aka sa hannu kansa ba na korar sojojin Senegal. Daga cikin hira ce abin ya hutu. To kashi. To amma fa na ƙasar Chadi makwabciyarmu, shugaban ƙasar da kansa ya fito ya magana. Bayan da aka hudo takarda aka yi ta babatu, ya fito da kansa ya dogon jawabi. Ya fito ya faɗi dalilan da ya sa ya kori sojojin Faransa a ƙasar Chadi. To kun san ƙasar Chadi fa ta sha bamban da mu. Saboda wannan bawan Allah, lokacin da aka hauda shi mulki ba, kun san takaka ne ya zo kan mulki, kun san taka ya aka yi. Kuma a cikin rayuwar Faransa, a kulli yomin tarzoma ta taso ma ƙasar Chadi. Chadi nake ca. A kulli yomin tarzoma ta taso musu, musamman 'yan tawaye suka so suke shigo su ta ƙasar Libi. Kuna tune, kulli yomin ƙasar Faransa ce ke ba da kawo goyon baya ta fannin jiragen yaƙi. A lokacin ƙasar Chadi ba kayan yaƙi gare ta na jirage ba, a'a. Faransa ce ke badawa ta aika sojojinta a yi abin nan, ita ce ma take aiko su, ta aiko 'yan tawayen kuma ta aika ta yi bambarnama. Da haka aka tsaya.
Ƙasar Chadi ta kawo taimakon ta ƙwarai da gaske ga ƙasashe makwabtanta a lokacin kun san da aka yi yaƙin Mali. Sun aika sojoji, ta yi ƙoƙarinta. To amma da ya kama mulki, wannan bawan Allah yana tsoro ya kori Faransawa. Baya da ƙarfin fidda su a ƙasar saboda kan kansa ba kayan aiki gare sosai ba. To amma kuna tune? To kaji. Kuna tune da ya kai ziyara ba da ya bai tafi ƙasar Rasha. Aka masa babban tarbo, ya sadu shugaban ƙasar Rasha. Da ya komo, ababe suka sake sakewa, ababe suka sake juyewa. Yanzu ya sake wani mataki na cewa ba na tsoron komi. Abin da ya sa shi a shekarar jiya ɗauki matakin ce ma sojojin Faransa, mu wato hulɗa tsakanin mu ta fannin sojoji mun tsaida ta. Wai ba ya tsaida hulɗa ba tsakaninsa da ƙasar Faransa. A'a. Wani abu sai Niger. Wani abu sai Niger ce ta yi wannan. Cewa ya yi wato hulɗa ta fannin sojoji da Faransa an tsaida su ta su. Amma hulɗa tsakaninsu da Faransa tana nan. To su wannan ko kana hulɗa da su, ai munafiki, sai ka yi hankali da su. Sai an yi hankali da su. To kashi. Ƙasar Chadi yanzu ne ta fara samun kanta. Saboda yanzu ta kulla hulɗa da ƙasashe wanda suke iya bata makamai, wanda suka iya kama mata. Kuma abin da ya sa ya huto yi magana ya ce na kore su, na ce su fita, ya san abin da ya taka. Da baya iya fitowa ya wannan magana. Saboda watakila baya da ƙarfin da yake da a yau. To kashi. Kuma kun san da cewa mu Nijar mu ke gaya musu sirri da dama. Sojojin Nijar ke ba da sirri mu gaya musu, mu ba su labarin abin da ake ciki. Kuna tuni da harin da aka kai musu da Boko Haram, wanda ba Boko Haram ba ne ma, Faransa ce watakila ta kai. Ai Nijar ta gaya musu, ta ja kuni, ta ce muna da labari fa. A yau fa Nijar fa mu fa ba karɓa abun wasa ba ne fa. Yau kaf ƙasashe da dama muke ba su labari fa. Ababe da dama da muka sani wasu ƙasashe ba su san su ba, ba su sani ba. Wannan kuma duka lokacin Cani ne. Yau ku kun tsammani a yau za mu shiga cikin wato na'urar sirri ta ƙasar Faransa har muna kwaso sirrin Faransa muna faɗi? To kaji. Kun yi tsammani wannan abu zai yi afku a yau? Gaya ana yin shi ƙarƙashin mulkin wai soji. Da su sun yi magana mulkin soji, kamar dai mulkin soji, a'a, mulki ne gashi ga kamar sa. To kashi. Jama'a, zan kawo ƙarshen shirin ko kuma na ƙare shirin, amma ina da wata 'yan magana kaɗan da zan yi. A kwanakin nan na duba bisa waton réseaux sociaux, har ma an yi kira na, an jawo hankali na bisa kan wai mulkin Cani ya fara kama mutane kamar mu masu magana. Wato influenceur masu zuwa suna maganganu bisa kan réseaux sociaux. Mun ji labarin an kama wani a ina ne, wace ƙasa, Egypt ne ko ina ni dai na ga comment cikin, kuma na ji mutane an kira na, har a kira na, an mini tambayoyi. Ya kamata CNSP su yi hankali su bar kama mutane wanda suke nan suna kama musu suna magana. Abin da nake so mu faɗi a cikin filin tokashi, abu ɗaya na san da shi, billahi lazi wanga mulkin na yanzu baya kama ka saboda maganar da kake yi. Ba za a kama maka saboda ka ce Cani ya yi kaza, Cani ya huta hanya, ya yi abu kaza amma bai kamata ba, ya kamata ya gyara. Cani ya yi laifi kaza, ya kamata ya gyara. Wannan saboda shi wallahi Cani baya kama ka, wallahi kuma mulkin nan ba zai kama ka ba. Kamar yadda suka tambaye ni, na ce musu to ni ban da labarin abin da ake ciki, amma ruwa baya tsami banza. Wannan mulkin in ya ba da izinin a kama wani mutum a cikin wata ƙasa, muna cikin lokaci na kokowa bisa kan ta'addanci, muna cikin lokaci na kokowa ga dukkan waɗanda suke ba da labari da sirrin Nijar da wasu ababe zuwa ga Turawa. Muna cikin wannan lokaci, ba ku san abin da aka yi ba, ba mu sani ba. Allahu alam. Wannan bawan Allah da aka kama a ina ne, Egypt ne aka ce ko, na san shi, ina ganin shi yana ƙoƙarin shi, yana comment cikin shi ƙwarai mako, yana kawo goyon baya. To amma idan aka yi haka, neman labari ake, sai ku nemi labari me aka yi, a bincika a gani me aka yi, saboda wallahi Allah na yi rantsuwa kuma wallahi ba abin da zai samu na.
Wannan mutanen ba su kama ka saboda ka fito kana magana réseaux sociaux. A'a, ba su kama ka. Magana ɗaya ce in ka fito cikin réseaux sociaux ka yi, ko gobe ni zan ce a sa a kama ka. Kashe ka bada labarin ta'adda ku ce gashi, ko ka gama kabilun Niger, ka hudo kana wani comment na bambancin kabila, wannan da an yi shi ya kamata a like ka. To shine na gani, ni ban sani ba, Allahu alam, ku gafarce ni. Eh, an kira na an tattambaye ni, amma kuma ni ya ba da amsa ta, na ce ni na san da sani, wallahi Cani bai kama mutum banza har a kama mutum a wata ƙasa can waje. Akwai abin da aka yi, akwai abin da aka yi. To kashi jama'a, zan tuna muku wani abu. A yanda watanni da suka wuce, kun sani ina birnin Yamai da aka yi wannan shagulgula na cikon shekara ɗaya. Bana muku zancen wani bagwari ba, journalist da ya huto yana maganganu a nan Palais des Congrès ana wasa. Sai wanga sunan shi, kun san wanda nake da Ivoirien kin ko kun yi tsammani wannan mutum zai shiga cikin wannan makirci? Sai muka ji kicas gaya gaya ko ya huto yana ta gaida Cani, yana ta gaida CNSP, yana ta fatan alheri zuwa ga Niger, ga CNSP. Ashe kun gani ko? Ba mu sani ba jama'a, ba mu sani ba. Eh, Allah sa dai wannan bawan Allah a san abin da aka yi. Eh, shi da nake so in faɗi, ko gafarce ni jama'a. To kashi sai ku tarbe ni ranar Subudu a cikin filinmu na Mulura Mu Gane. Jama'a, Muhammad Ataka daga nan Amurka. Salamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.